Akwai wani ba Yahude da ake kira Ruben Pons, wanda physiotherapist ne na Liverpool, ya faɗi kwanakin baya, ya ce ɗan ƙwallonsu Muhammad Salah ake kiran shi, wanda wasu ke ta alfahari suna bugun gaba musulmi ne, sujuda kan in ya ci ƙwallo ko? To ya ce will not fast ahead of Saturday's final. Satin da aka yi final ɗin, ya ce gabanin Asabar ɗin ta Muhammad Salah ba zai yi azumi ba. He didn't do it on Thursday. Alhamis dai bai yi ba, and will not do it on Friday. Ya ce Juma'a kuma ba zai yi ba, and on game day, haka ma ran da ake ƙwallon ta final ba zai yi ba. Ya ce, so in that sense, that is perfect. That is perfect. Ya aji azumi ya ƙwallo is perfect. He has been flexible. Ya ce ai shi is flexible. Duk inda aka juya shi yana yi. Shi a liberal Muslim kenan. Duk inda aka juya shi yana iya yi. Don ka kawo mai gumki yanzu yana faɗuwa ya mai sujuda. Inda zai faranta ma wasu rai, to zai faɗi ya mai sujuda sai su taɓa mai. Liberal Muslim kenan. In ka kawo mai mace don kada ta ga baƙauye ne, zai iya ya riƙa ta ya rungume ta duniya ta taɓa, domin a san da cewa shi he is a liberal Muslim. So haka suke. Wannan ya ce Muhammad Salah ɗin bai yi azumin Alhamis ba, bai yi Juma'a ba, ran Asabar da aka ƙwallo bai ba, an ka zo an ka ji mai an ka canye su kuma. Kun ga ya wuce biyu babu ko? Shi bai ga azumin, bai ga kohin ko bai ga lafiyar jiki ne. Akwai wani babban malami a ƙasar Egypt, wanda wannan malamin shine Grand Mufti na Egypt. Idan an ce Grand Mufti, to ana nufin shine mafi girma daga cikin malamai gabaki ɗaya a ƙasar Egypt. Mafi yawancin ƙasashe wanda musulunci yake da ƙarfi suna da Grand Muftis. Za ka gansu da Grand Mufti. To wannan na Egypt sunan shi Grand Mufti Shauƙi Ibrahim Abdulkarim Allam. Ran 26 ga watan April shekarar nan ta 2018, ta 2018. Kun ga yanzu duka wata ɗaya da kwana 4 ko? Ya ba da fatawa a ƙasar ta Egypt. Cewa ya ba da fatawa ga national team, club na team na 'yan ƙwallon ƙasar Egypt, cewa idan suka je ƙasar Rasha wajen yin World Cup, gasa ta duniya ko? Gasar ƙwallon ƙafa ta duniya wadda za a yi cikin wannan shekarar ta 2018. To ya ba su fatawa ta cewa ba sai lokacin da suke match ba, saboda za su yi training, suna son ƙarfin jikinsu da sauransu, suna iya su sha azumi. Kuma ƙasashe da dama sun tafi akan haka, cewa wannan sabon musulunci ne. Menene hujjarsu? Wai matafiyi ya halatta ya sha azumi. Tunda matafiyi ya halatta ya sha azumi, su ma matafiya ne. To ba su san menene tafiya ba, shin matafi a hali na tafiya ko bancin ya isa garin da ya yi? Ina ne ya halatta ya sha azumi a hali na tafiya? Yanzu zan na Abuja. Ina hali na tafiya Abuja zan sha azumi ko? To idan na sauka garin Abuja fa, sai in ci gaba da sha azumi? Matafiya ne to, amma sun yi tafiya zuwa ƙasar Rasha, sun sauka cikin Rasha. Kuma sai su ci gaba da sha azumi? To wannan Grand Mufti ɗin, Ibrahim Abdulkarim Allam, ya ce tabbas ya ba su zaɓi, in wanda ka so ya yi, wanda bai so ba su yi azumi ba, saboda kada jikinsu ya rauni su kasa cin ƙwallon.
Babban malami ne fa wanda ke ba da fatawa. Akwai abin da ma suke turuwa na faɗin ilimin shi, ya ba da fatawa 5,000 cikin sati ɗaya. Fatawa 5,000 cikin sati ɗaya. Amma kuma tare da haka kuma wannan ita ce shawarar da yake ba su. Malaman Saudiya ba su ba da wannan fatawar ba. Su sun ƙi su ba da fatawar. Ba su yadda ba. To amma dai FA, Football Association nasu, sunan Saudiya, sun ce sun ba ɗan ƙwallon da ke son ya sha ruwa ya sha, wanda kuma ke son ya azumi ya yi azumi. Sai dai coaching ɗinsu ya ce duk za su yi azumin gabaki ɗaya don sun saba suna ƙwallon suna azumi. To da coach ɗin da wanda ya ci ya ba da shawara da duk ba mu gani hikimarsu. Hikimarsu su daina ƙwallon gabaki ɗaya shine hikima. Haka ma akwai Association of Muslim Footballers. An shirya shi ne shekara ta 2012 aka fara shi domin a riƙa ba musulmi shawara 'yan ƙwallo. Ciki ana ba 'yan ƙwallo shawara, akwai 'yan ƙwallon Germany. Eh, su yi azumin yafi, amma kuma suna iya su aji. Ana ba su shawara, wanda ya ga cewa zai zama 2 week idan aka auna shi to ya aji azumi, wanda ya ga cewa kuma he is strong enough yana iya ya azumi. Haka samari ake ta wasa da hankalinsu. Munan mun sa'a akwai malamai dare da rana suna karantarwa. Idan ka je cikin waɗannan ƙasashen, wata ƙasa in ka ce nama alade haram ne, wala za ka yi ɗauki ba daɗi da samari za su taso maka. Ya aka yi ya zama haram? Ba su ko san nama alade haram ba ne. In ka ce a sa hijabi, wata musulmi in za ta zo, in ka gaida za ta zo maka, ko musulmin za su far maka. Waye ce sai an sa hijabi dole? Ina yake kaza, za su yi ta faɗa da kai. Mu malamai su muna bayani, muna iya sa guntun siket mu hito, mu zo yanzu duniya ta canza kaza kaza kaza. An riga ai brainwashing nasu, musuluncin nasu ya koma irin wannan. To zamani ne wanda annabi ya ce almutamassiku minhum yawma izin bidinihi ko kalqabidi alal jamrati ko, cewa wanda yake riko da addini ne cikin musulmi a wannan lokacin kamar wanda ya jimki ne ga garwashi. A baka garwashi ka jimki ya fi sauƙi bisa ga kai riko da addini. To tuni yan ƙwallo irin su Mesut Ozil, Sami Khedira, Ilkay Gundogan, Antonio Rudiger, 'yan ƙwallon Germany ne. Tuni yanzu su sun ce za su diba in suna iya yin azumi lokacin training, don ma ƙwallonsu ba za ta faɗo ba sai bayan sallah. Wai lokacin training ne. Don training biyu ake yi, da safe a yi da maraice. In sun ga za su iya to, idan ba za su iya ba kuma za su aji. Tunda malamansu sun ba su fatawar su aji. Mu kalli wannan. To haka ko a cikin ƙasashenmu, ba ku san iyakar 'yan ƙwallon da za a ɗauka da nan su je Benue ko su je ina wajen ƙwallo ba cikin azumi su aji azumin. Ba ku san iyakarsu ba. Za su je ƙwallo, za su aji azumi domin su yi ƙwallo kurum. Wani lokaci, wani ɗan ƙwallon ya same ni. Muka yi magana da shi. Ya ce ai su yadda suke yi, idan suna da top match kuma ya faɗo cikin azumi, kuma gashi da maraice, yana da wahala da maraice ka iya gudane-gudanen ƙwallo bancin kayan da yunwa, kuma da safe kayi training. Ya ce to za ka ɗauki tafiya, sai ka ɗauki, sai idan rana ta yi sai ka ɗauki mota sai ku je ku da Mafara ne, sai ku dawo. Ka zama matafiyi, sai ka sha azumi a matsayin matafiyi. In ka dawo dama sai ka ci gaba da shan ruwa, ka yi ƙwallon ka lafiya lau. Su haka nasu musulunci ya karantar da su. Duka wannan sharri ne na Yahudu. Ga ƙasar Belgium wadda ita addinin ma an hana, ba ko ba ne aka yi addinin ba.
Faɗa ake da addinin kamar me? Suna da musulmi waɗanda ke ƙwallo can, amma duka babu mai azumi cikinsu. Akwai ɗan ƙwallon France, ba su tafi da shi ba bana. Musulmi ne. Amma na ji interview ɗin da ake da shi, yana faɗin kushi ko sallah fa ba dole ta ba, sai da ya ga dama bai sallah. Ana kiran shi da suna Karim Benzema. Ni na ji da kunne na yana faɗin ko sallah bai yi, sai in ya samu can wata rana ya yi. An kama su da laifin zina, suka je kotu suna ƙoƙarin kariya, ai wadda suka yi zina da ita ta wuce shekara 18. A nasu musuluncin da yariya ta wuce 18 to ya halatta a yi zina da ita. In tana under 18 sannan ne bai halatta a yi zina da ita ba. So haka za ka gansu. To yanzu dai ga ƙasashen musulmi, Saudi Arabia, ga Egypt, ga Morocco, ga Iran, ga Tunisia. Nan ma Najeriya muna da wasu 'yan ƙwallo waɗanda suke musulmi ko? So duka za su samu irin waɗannan fatawoyin da su suke aiki, da ya ga bai iya ƙwallo zuwa anjima, in ma dai ya sha ruwa ne ya ɗauki waccan fatawa, ko kuma yanzu ya buga mota ya yi wani gari, ya zama almusafir kenan. Sai ya sha ruwa akan tafiya, sai ya dawo ya ci gaba da shan ruwa ne ya ƙwallo ta yi. Kaga shi dai Allah bai da wayo kenan. Yaushe wanda ya halicce ka shi za kawa wayo? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To nan samari ake so waɗanda aikinsu shine addini. Ba samari wannan zamanin ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce za a samu samari nan gaba. Ya ce himmarsu ita ce launin tufafin da za su sa da kuma launin abincin da za su ci. Himmatuhum alwanu siyabi wa alwanu ta'am ko? Su bakinsu abincin da za su ci mai daɗi da kuma sutura mai kyau, shi ya himmarsu. Ya ce waɗannan su ne ashararu mafi sharri a cikin al'ummata. Sai mu kwatanta kanmu yau. Wani saurayi ne za ka aunawa ka ga cewa zuciyar shi ba haka take ba. Abin da zai ci mai daɗi da kuma sutura wadda zai sa ta ƙawa ta gata su ne guri. Wanda ba Yahudan ma da kake kwaikwayo da shi ba ko wannan a guri ne ba. Ƙalla ne za ka ga ba Yahudi ya ci wata kwalliya wadda aka ce ma kwalliya. Gurin ba Yahudi ya za a yi ya ilmantu, ya za a yi ya faɗa da addinin Allah, shi kullum tunani ne na ya ƙare, ya samu ilimin da bai da, don ya ƙara rulin duniya, don da ilimi ake bugun, ake cin duniya. To saurayi ake so wanda ya taso cikin hanyar Allah. Za ka ga yana masallaci yana hadda Alƙur'ani, in ya fito yana makaranta wajen tare da malamin shi can ana ƙara karantar da shi fiƙihun addini. Cikin dare in kan lalaba kuma za ka gan shi yana can tsaye yana sallah. Saurayi ne wanda ya tashi cikin bautar Allah. Har mutuwa ta zo mishi bai da aiki in ba bautar Allah ba. To irin wannan saurayin babu shakka saurayi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane na can tsaye, rana tana gasa kan mutane, kwanyen mutane tana tafarfasa, mutane nishi suke ta yi, an yi tsaye kila an kai shekara miliyan 2 tsaye. Shi ko wannan saurayin yana can tare da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ana fira, ga samarin aljanna na zazzagaya da 'yan kofuffuka ana kawo musu suna shan shayin aljanna tun kamin a shiga. Idan ina son in shiga, kai ma kana son ka shiga, to mu yi abin da Annabi ya ce. Akwai hadisi Uquba bin Amir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Uquba ɗan Amir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna Allah ta'ala la ya'jabu min ash-shab." Allah yana burgewa, yana sha'awa ga saurayi.
Laysa lahu sabwatun, saurayi wanda bai da karkacewa zuwa ga saurayi, saurayin da bai damu da kallon ƙwallo ba ko shura ƙwallon, saurayin da bai damu da neman mata ba, babu wata budurwa wadda ka ɗaukan mai hankali, bai damu da kowa ba, saurayin da bai da waƙar da yake saurari, bai da mawaƙa waɗanda yake so da waɗanda a'a, waƙa ta ita ce ƙur'ani, ƙwallo ne ita ce hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya himmantu ga waɗannan abubuwan. Ba mamaki in ka kamai hoton Cristiano ko hoton Messi ko hoton wane ne, bai ba san su ba, bai ko san su ba. In kana son ka ji bakin shi, to ka ambato wani sahabi, yanzu yana maka tarjama sahabin, ko ka ambato wani tabi'i ko wani daga cikin rijal na hadisi, yanzu yana maka ɗaiɗaiɗai da shi. To irin waɗannan samarin, to Allah yana sha'awarsu kuma suna burge Ubangiji. Ka kusan tattalin da Allah ya musu yinin kiyama ba ƙarami ba ne. Duba Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2843, za ka tarar da wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mai ƙoƙari mu kasance daga cikin waɗannan mutanen. To mun ga cewa Allah maɗaukin sarki ya suranta addini da rini ko? Malamai suka ce saboda addinin yana rina ɗan adam gabaki ɗaya. Na farko zai rina zuciya, zuciyar ta koma ba ta tunanin komai in ba addinin Allah ba. Sannan ya rina gabbai, gabbai su koma ba su aikata komai in ba ɗa'ar Allah ba. To ko mun ga an ambaci sahabbai a gurin, kamar ana suranta su waɗannan sahabban addinin musulunci ya riga ya rine jikinsu ga baki ɗaya, ya rina zuciya kuma ya rina gabbai. Don haka ba su da wani tunani in ba addinin Allah ba. Shi yasa sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da komai ga addinin Allah. Shi ko Allah a gobe kiyama sakamakon da zai musu shine la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Zai ba su sakamako na gata, zai ba su sakamako na jin daɗi. Wanda wannan sakamakon mutane na can tsatsaye, tsayin nan da za a yi na shekaru masu yawa, shekaru 50,000 na lahira, waɗanda in ka fassara su da shekarun duniya, kowane kwana ɗaya na lahira yana matsayin kwana shekara 50,000 na duniya. Kowane kwana ɗaya na lahira, don haka shekara ɗaya ta lahira tana matsayin kusan kwana miliyan 18 na duniya. Shekara ɗaya ta lahira, sannan sai ka yi sau 50,000, za ka tarar da cewa ka faɗa wani lissafi mai matuƙar zurfin gaske. To bisa ga wannan, mutane ana tsatsaye, sukan sahabbai waɗanda su ne muminai na gaskiya suna can ƙarƙashin inuwa al'arshi tare da annabawa da bayan Allah na gari suna tattaunawa. Sauran mutane ana nan tsatsaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana da cewa mutane za su yi tsayi har sai zufansu ya shiga cikin ƙasa zira'u'a masu yawa can cikin ƙasa. Ƙasan ta sha, ta sha, ta sha har ta fara amayowa. Ƙila ba mamaki lokacin an shekara 4,000 tsaye ko 5,000. Ƙasa ta sha zufa, ta sha zufa, ta sha zufa har zufan ya fara kwantawa sama ga ƙasan. To idan kana so ka zamo tare da sahabbai kamar yadda ne bayani a jiya, domin shi ne abin da ƙur'ani ke so ya karantar da kai. Idan kana so ka zamo tare da sahabbai, to gabanka gabaki ɗaya su rine da bautar Allah.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka formula, ya ce ka zamo cikin mutanen nan guda bakwai. Wanda na farko mun ambace shi shine shugaba adili, wanda jiya kusan bayanin mu duka ya ƙare ne kan shugaba adili, wanda yake baiwa dukkanin waɗanda suke ƙasan shi haƙƙinsu. Ba shugaba wanda yake kwashe haƙƙin talakawan shi ya handame ba, ya bar talakawa cikin yunwa da matsaloli ba. Wanda na yi bayanin cewa a jiya idan an ce wane shugaba ne, kuka ake mishi. ‘Yan uwa za su taru ana kuka kamar an yi mutuwa. Wane an ɗora shi bisa ga wani irin aiki mai muni. Saɓanin yau da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu cewa idan duniya ta kusa ta tashi, to za a riƙa samun wasu shugabanni yutfi'una sunan, suna ƙoƙarin hure sunna, wa ya'maluna bil bid'a, sannan suna kuma aiki da bid'a. To waɗannan shugabannin su ne waɗanda Yahudawa suke tsarawa, su ne waɗanda Yahudawa suka shuka. Bakin gurinsu, babban gurinsu shine a yi amfani da su a kawo wani sabon musulunci, liberal Islam. Kada ku manci da wannan kalmar ta liberal Islam. Nan gaba kaɗan za ku ga ta maye duniya. Nan gaba kaɗan za ku ga masu kira zuwa ga liberal Islam cikin ƙasanmu suna ta kiraye-kiraye, inda za su faɗa maka giya halal ce, zina halal ce, luwaɗi ma halal ne. In ka so ka yi sallah, in baka so ba, in ka ji ka exercise ya yi, da makamantan ire-iren waɗannan abubuwan. Kuma suna da malamansu waɗanda malaman Ƙur'ani suke ɗaukowa su karanta. Sai dai za su fassara Ƙur'anin nan ba yadda manzon Allah ya fassara ba. Za su fassara suna masu take dukkanin ƙa'idodi na fassara. Sun ce duka tafsiran da muke da su na duniya gabaki ɗaya a kwashe su a je a ƙona, they are outdated. Sun yi expiring. Saboda wai waɗannan ra'ayoya ne na waɗannan malaman wanda ya dace da lokutan da malaman suka zauna. Mu ko wannan namu lokaci ya saba ma kowane lokaci saboda ci gaban science and technology. Sun halatta ma sallar idan kana so kai sallah Makka ma ba sai ka je Makka ba, kawai zaka kunna talabishin. Ana sallah Makka, kana cikin ɗakinka kana bin jam'in Makka, shikenan. Ka yi sallah masallaci mai alfarma, daidai kake da wanda ya je ce ya sallah. Kana ofis ɗinka, a yi kiran sallah, suka ce ofisoshi da Allah a daina damun mutane da sai an gina masallaci. Kawai a gina ɗaki ƙwara ɗaya inda liman zai shiga ya sallah. Kowa na cikin ofis ɗinai zai kunna TV, talabishin. Da ka kunna za ka kama liman yana sallah. Sai kawai ka samu wuri ka tsaya ka bi liman ku yi sallah tare. Ka dawo ka ci gaba da aikinka cikin ofis ɗinka kawai. Don haka ba sai an haɗa safu an jejjeranta ba, yanzu duniya ta wuce haka. Wani na can hayi na 10, wani na can hayi na 15, wani na can hayi na 9, wani na can hayi na 30 gidan sama, a ce duka sai sun sauko sun je su yi sallah sannan kuma su sake hawa. Don haka ya zama wahalsuwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inna hadha ad-dina yusrun. Haka nusus za a ɗauko a karanta su, a bankare su, a fassara su ba yadda suke ba. A fitar da ahkam na son rai. Su a kiyaye, suna nan tafi. Kuma sukan yi amfani da dukiya ta Yahudu, suka yi amfani da ƙarfi na mahukunta, sarakuna, shugabanni, da su ake amfani. Ƙasashe ga su can daban-daban ana yaɗa irin wannan musuluncin. Wanda ya ce mace ta sa hijabi, aka ce a kama shi ma a rufe. Kana wa'azi ka zo ka ce mace ta rufe jikinta da hijabi, aka ce a kama ka a rufe. Mazaizai na can cikin gidan yari ɗarme ƙasashe daban-daban don sun ce mata su sa hijabi.
Malamai na can dankare da gidajen yari don sun ce aure wannan namiji na da incin ya auri sama ga mace ɗaya, kuma sun yi tsaye a kan abin da suka faɗa, ya sa an kama su. Sannan baka isa ka buɗe baki ka ce Yahudu suna da wani aibi ba. Da ka buɗe baki ka ce suna da aibi, you are a terrorist, shi ma a kama a rufe. Ga ayoyin na cikin Ƙur'ani suna faɗin Yahudawa: La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku. A ce ai wasu na daga cikin ƙwarorin Yahuda duk sun mutu, yanzu ba su. Can da aka yi su, su ne ke wannan ƙiyayya, amma na yanzu Ƙur'ani bai fahimce su ba ne, don shi ne. Na yanzu masoya Allah ne, suna cikin auliya'ullahi, suna cikin su as-siddiqul akbar. Don haka na ƙware ne na yanzu, na ƙware ne. Amma kuma gashi nan duk ƙasashen musulmi sun hargitsa su ko? Ana ta zubar da jine nan musulmi, ƙasashen musulmi sun hargitsa duniya, sun lalata ta. Ga ta nan barna ta yawaitu a doron ƙasa, zaharar fasadu fil barri wal bahar. Duk inda ka duba barna ce ake aikatawa. Mace za ta tuɓe tsirara a yi zina da ita, a ɗauka ga bidiyo a yaɗa ma duniya. Ba ɓanna ba ce, wayewa ce da zamani. Wani ya fata ai bai kamata mace ta auri, idan ka ji kana buƙatar wata mace ma, ai akwai pornographic films, sai ka kunna wani bidiyo na batsa, sai ka zauna kai kallo, ka biya buƙatar ka, shikenan. Sai ka zauna da matarka ɗaya. Ita ma idan ta ji wata rana tana buƙatar wani namiji wanda ba kai ba, sai ta yi haka, shikenan. Sai a ci gaba da zama kawai. Ku kalla ku gani. To haka al'amari yake. To abin sani dai akwai wani yini wanda yake yawmun asir, yini mai tsanani. Yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum ke gudu daga ɗan uwan shi. Wa ummihi wa abihi, ya gudu daga mahaifiyar shi ta duka ta haife shi. Ya gudu daga mahaifin shi wanda ya ɗauki takalifin shi tun yana ƙarami. Wa sahibatihi wa bani, ya gudu daga matar shi wadda komai ya samo ita ke kai ma, to zai gudu daga gare ta. Wa banihi, da 'ya'yan shi, bai son ya haɗa ido da 'ya'yan shi ma kwata-kwata. Su ma ba sa son su gane shi, kowa gudun wani yake yi saboda bala'in da yake cikin wannan yanayin. Li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Bala'i ne ke cikin wannan yinin wanda babu wata rayuwa wadda za ta iya suranta girman bala'in. Kai daga tashin ka farfajiyar kiyama ka san da cewa mai aukuwa ta auku. Domin ku wannan ba filin wasa ba ne, fili ne na fitina. Can da mutuwa ta ɗauke ka kana ganin ba abin da ya ɗaci mutuwa ko? Ka shiga kabari, ka cimma rayuwa ta barzakhu, rayuwa ta kabari, ka ga ba abin da ya ɗace ta. To idan ka miƙe yinin kiyama kuma za ka ga waɗancan wasa ce. Sannan ga tsayin nan da za a yi, mutane ana tsaye kuka ake yi, tun wasu na kuka hawaye har an fara na jini. Babu zama, ga rana tana daidai kanun mutane. Mutum ya koma jajir kamar an sa ƙarfe cikin wuta. Mun sai da ƙarfe ke ja ko? Idan ka je makera za ka ga an sa ƙarfe ya jajir, to haka ɗan adam zai yi. Gashi ba a ce mai komai ba, ga mutane tsatsaye babu wanda aka ce ma ko uffan. Sai fa waɗannan mutanen guda bakwai da na lissafa. To na farkonsu mun ce imamun adilin, shugaba ne adili ko? Na biyu shine shabun, saurayi na sha'afi ibadatillah, wanda ya tashi cikin bautar Allah. Saurayin da ya tashi cikin bautar Allah bai da aiki in ba bautar Allah ba. Alhafiz yake ambatawa kamar yadda yake a littafin Fathul Bari, juz'i na 2, shafi na 334. Ya ce an keɓance saurayi da ambato ne saboda ƙurciya ita ce matattara ta sha'awa. Za ka ga mutum ya fi sha'awar shubuhohi na duniya a lokacin ƙurciya bisa ga lokacin da ya tsufa. Don shi ne ma za ka ga tsoho ya koma gefe ya zauna. Kai yaro ka kai nan ka kai nan, tsofon na ce ma daina wannan.
Ka sa hannunka ce dawo, ka yi nan ya ce maka a'a daina, ba haka ba ne. An fahimta? Idan babu tsofaffi aka ce a bar yara su yi yadda suka ga dama, to za a ga abin da ba a so. Wallahi duk wannan control da tsarin da kuka gani ga al'ummanmu saboda tsofaffi ne. Idan ka matsa haka sai mahaifinka ce ina ka yi, dawo. Idan ya ganka kana wani shige-shige haka, kana fice-fice, sai ce na fa kwanakin nan na ga ka hurhura, na ga ka canja. Ina wane da wane ɗan gidan wane abokanka, na ga ka daina yawo da su, na ga sababbin abokai nake gani tare da kai. To tsofaffin su suke, su ne remote control ɗin. To shi yasa Bature ya ce a yi musu ɗaki, a yi musu gidajen tsofaffi. Idan tsoho ya tsufa, domin kada ya takura ma yara, to za a yi wani gida inda ake kai tsofaffi, sai ka je sai ka kai sunan tsohonka da tsohuwarka, sai a izo 'yan sanda su kama su, sai a kai su ci a rufe. Gidan da suka gina da dukiyarsu sai ka mallake su. Yanzu gidansu ya zama naka, dukiyarsu ta zama taka. Yanzu kai kake jujjuya komi, su suna can gidan tsofaffi. An tara su kamar 'yan gidan yari, ba su yawo, ba a sakin su su fita. An kange su wuri, wa ya kawo su? Ɗan da suka haifa. Tun nan sun fahimci addinin da suka aza yaron nan ba addinin gaskiya ba ne. Domin ku musulmi, radda mahaifinka yake ƙara tsufa, nan ma kake jin ya ƙara daraja gare ka. Ba sannan ne za ka yi ƙoƙarin rabuwa da shi ba, sannan ma kake ƙara son shi. To shine Alhafiz ya ce ƙurciya ita ce kamar matattara ta sha'awa, don shi ne aka ambace ta a nan. Saboda abin da ke cikin ƙurciya na ƙarfi, yaro saurayi ya fi ƙarfi ko? Ƙarfi na da kuma ƙarfi na bibiyar saurayi. Ƙwaƙwalwar yaro ɗanya ce, ya fi saurin ɗaukar shubuha da abubuwa na saurayi bisa ga tsoho. Tsoho sai ya lissafa, to idan na aikata abu kaza mai zai faru? Zan ban ma ‘ya'yana abin kunya. Ko kuma idan na aikata abu kaza to ai zan bar ‘ya'yana cikin yunwa. Ko kuma idan na aikata abu kaza to kwana nawa ya rage min a duniya ma? Gashi jikina ya fara rauni. Yau idan na ji ana lissafi an ce shekara 10 ko 20, sai in girgiza kai kawai. Ba ni tunani ina cikin masu kai shekara 20 ɗin, ko na kai ma ban cikin hankali na. Don haka yana lissafi, ba mamaki ma akwai ɗan diabetes nan laɓe ga jikin shi. Ya fara ji inda mutuwa take ƙoƙarin ta kutso shi. So bisa ga irin wannan za ga tsoho ya yi bankwana. Ya yi bankwana da shubuha irin ta yara. Amma shi yaro saboda ƙarfin da yake ji, ƙwaƙwalwar ba ta da tunani sosai. Sai ga duk abin da aka zo mishi da shi ya afka. Yaro za ga ya ja ya ƙaunan wani ɗan uwan shi ko wani abu, sun je sun aikata fasikanci ko? Jibi sai ga an dawo da ciki. Kaga an zo ana ta rufa-rufa. A shiga can a fita nan. In babba ne duk sai yayi wannan lissafin. To idan ciki ya shiga fa, aiku da ayi abin kunya, a'a to bari a daina. An fahimci wannan? Amma yaro bai ganin wannan. Sai in ta faru sannan ya dawo yana neman ina manya suke su kama. Ya ce to fa inna mulazamatal ibada, lazimtar ibada ma'a zalika tare da haka, ashaddu wa adallu ala galabati taqwa, ya fi tsananin nuni ga rinjaya ta taqwa, ya fi ƙarfin nuni bisa ga rinjaya ta taqwa. An gane? A Fathul Bari juz'i na 2 shafi na 170. Sannan kana iya samu wannan nau'in bayanin a Faidul Qadir na Imamul Munawi juz'i na 2 shafi na 334. Akwai wata baiwa Allah da za ta musulunta. Bayan mun kammala sai mu ci gaba da karatunmu insha Allah ta. To.
Abin da ake kira musulunci shine ki shaida babu macancancin bauta face Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Za ki bauta ma Allah ne bisa ga karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Alƙur'ani da kuma sunna. Dukkanin abin da wasu annabawa suka zo da shi na wahayi gaskiya ne, sai dai yanzu an caccanja wasu abubuwa ciki. Sannan ko da ba a canja komi ciki ba, an shafe waɗannan hukunce-hukuncen, ba a bauta ma Allah da su. Kin gamsu da haka ko? Ta yanzu sai in baki kalma wadda da ita ce ake shiga musulunci. Idan na faɗi sai ki faɗi. Ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ke ga da wannan kalmar yanzu kin shiga musulunci. Abu na gaba shine cikin musulunci akwai sunaye. Wane suna kika fi so cikin sunayen musulunci? Aisha ko? To daga yau insha Allahu ta'ala kin zama Aisha. Sannan ina fatar kuma wannan musuluncin kin shi ne don Allah, ba wani ya tilasta ki ba. Babu wanda ya tilasta ki. Babu wanda ya ce in baki musulunta ba zai cutar da ke. Babu wannan ko? To masha Allah, sai ki je ki fuskanci kwamiti, Allah ya karɓi musuluncinki. To bisa ga wannan, ƙurciya tana daga cikin lokaci wanda yake yana da wahala mutum ya yi addini. To a samu saurayi a cikin irin wannan lokaci ya ce zai addini abu ne mai nauyi. Kuma Yahudawa sun fi amfani da samari bisa ga kowa a duniya, saboda su ne manyan gobe ko? Don haka suna amfani da su ta fuskoki daban-daban. Idan ka ga ɗan ƙwallo, saurayi ne. Mafi yawa idan ka ga mawaƙa duka samari ne ko? Za ka ga da su ake amfani ko yaushe wajen ayyuka na ɓata, domin su suka fi karɓar ɓata. Abin ban tsoro ma, in ka duba za ka tarar da cewa ko ga kwaikwayo da Yahudu ɗin cikin al'ummanmu, suwa suka fi kwaikwayo da su? Yana da wuya ka ga tsoho ya kai shekara 70 ko 60 ka gane shi da aski irin na Yahudawa. Sai dai a ga saurayi ɗan shekara 17, 18 ko 25 har 30 ka gane shi da irin wannan askin. An fahimta? Yana da wuya ka ga tsoho ɗan shekara 60 ko 70 an kira shi Ronaldo, amma sai ga yaro ɗan shekara 15, 16 suna ne Ronaldo. To samari su ne mafi biya ga Yahudu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa su ne an mafi yawan sojojin Dajjal. Su ne mafi yawa daga cikin sojojin Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Da su ne Dajjal zai yaƙi, da su ne Dajjal zai ci duniya. Don haka idan ka je ƙasashe daban-daban za ka ga dokoki da dama an sa waɗanda suke kange samari daga hanyar Allah. Akwai dai dokoki na wa'azi. Ba a wa'azi in open space. Dole na sai an shige cikin masallaci nan kawai ake wa'azi, ko a ɗauki wani hall ciki ake wa'azi, kada sautin wa'azin ya fito waje. Amma ga waƙe-waƙe nan ga motoci masu tallace-tallace ana ta yawo da su cikin gari ana ji. Ga FMMF nan sun cika da waƙoƙi, ana kunna sauti dare da rana ko ina ana ji. Waɗanda mawaƙa halakaku su suke bin su ko? To amma tare da haka abin ban takaici, karatu shi kam har abada ba a yadda ba. Sa'an nan ko ga al'ummanmu yanzu mu kalla mu gani. Su wane ne an mabiya mawaƙa? Samari ko? Su wane ne an mafiya yawan ‘yan ƙwallo?
Samari ne matasa ko? Da masu harkan kallon ƙwallon da makamantansu. Bugu da ƙari, samarin nan kuma idan mun kalla za mu tarar da cewa abin ban takaici, ko ga harka ta fasikanci, zinace-zinace da makamantansu su ne kan gaba. Yanzu suke cikin ƙuwarsu, yanzu suke cikin tsananin guri, kowannensu so yake yi nan gaba ya tara wasu irin kayayyaki na jin daɗi, ya gina babban gida, ya sayi manya-manyan motoci, ya menene abubuwa ga sunan na jin daɗi. Ƙoƙarin son tara jin daɗin duniya kullum shine kan gaba. Ya sa an waye gari in ma masallatai ya ka shiga sai dai ka iske iyayen samarin su ne kan gaba, sun cika masallaci, yaran suna can waje suna disco, suna can ka ga wancan da waccan yarinya da waccan budurwa sun laɓe cikin lungu can suna fira. Idan ka shiga nan ka ga wannan saurayin da wannan budurwa suna fira, haka za a gansu. In ka shiga jami'a kuma za ka gansu ga sunan barna ta bayyanu, akwai daba-daba daban-daban a cikin jami'o'i da manya-manyan makarantun ne inda samari da 'yan mata suke haɗuwa. Haka al'amarin yake. To abin da ake so da ma samarin su zama liberal Muslims, musulmi waɗanda ba su da kishi addini, musulmi waɗanda musuluncinsu ko yaushe kamar constitution yake, ana amendment, ko yaushe aka tashi ana yi wata aya gyaran fuska, sai a mata gyaran fassara, a fassara ta saɓani yadda manzon Allah ya fassara ta, a fassara ma aya saɓani yadda Allah ya fassara ta da wata aya, a fassara ta yadda zai daidai da ra'ayin Yahudu. Sai mutum na uku ya ce wa rajulun qalbuhu ma'allaqun bil masajid, da wani mutum wanda zuciyar shi tana rataye ga masallatai. Ya gado annabi kenan ko? Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin ido na, jin daɗin rayuwata an sanya shi ne cikin sallah. Babu abin da annabi ke so duniya tamkar sallah. Cikin dare idan ka lalabo za ka samu annabi yana sallah. A yinin ma idan ka lalabo shi za ka same shi yana wata sallah. Haka rayuwar annabi take. Kuma haka aka samu wasu magabata nagari suka rayu, su ma aikin nasu ita ce sallar. Tunda annabi miƙewa yake yana sallah har sai kafafuwan shi sun tsatsage ko? To an samu su ma wasu magabata waɗanda haka suke yi. Akwai wani malami daga cikin malaman hadisi da ake kira Amr bin Qais. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Sufyan al-Thawri. Malami ne wanda mafi yawa yawan lokuta idan kana son ka same shi sai masallaci. Ka san ba Yahudi ya ce ku raba su da masallacin nan, sai ku raba su da imani. Don ma dama yana zaune cikin masallaci, to imanin shi zai ta ƙaruwa. Domin ma ya tashi ya nafila, in ma ya ga an zauna ana tunatarwa ya zauna a yi tunatarwa tare da shi ko? Ko ɗauko Alƙur'ani ya tilawa, ko kuma ya riƙa ambaton Allah yana zikira Allah cikin masallacin. Sannan ko bai zikira Allah kuma yana da wahala ka same shi yana wasa cikin masallaci, ko ka same shi yana wani aiki daga cikin ayyuka na asha a cikin masallaci. Za ka same shi cikin masallaci mai natsuwa. To zai ƙara mishi kusanci zuwa ga addini. Don haka ba Yahude bai so. Don haka sai ya yi maka game, duk daga waya ka kana da game ko? Kai waya kake so ka buga ka yi magana, ba game ba, amma kuma an samu ka game din domin a shagaltar da kai. Lokacin da ya kamata ka miƙe kai na filfili, kai salloli, kai tilawa alƙur'ani, ka zauna masallaci, kana can kana game. Ya zo tsara maka schedule na rayuwarka da safe har dare. Yana da wahala ka ga cewa ka zauna jira tsakanin sallah zuwa sallah. To shi ka wannan malamin Amr bin Qais yana daga cikin manyan malamai waɗanda ba su da aiki in ba sallar nan ba. Da ka lalaba shi baya gida, to ka je masallaci kana cin mishi. Gida, masallaci, makaranta. Ko mafi yawancin lokaci za ka same shi masallaci. Ana haka wata rana mutuwa ta zo ma wannan bawan Allah.
Labari ya game garin Kufa cewa wane ya yi wafati. To kowa ya mishi shaidar alkhairi. Shi ne malamai suka ce lamma mata, lokacin da ya mutu, garin na Kufa gabaki ɗaya kowa fitowa a yi sallah tare da shi. Aglaqa ahlul Kufa abwabahum, mutanen Kufa kowane gida aka rufe, babu gidan da ya rage buɗe. Wa kharaju bi janazatihi, suka fito da gawa tai. A takaicen takaitawa suka kawo gawa aka aje. Fatakaddama al-imamu, liman ya shiga gaba. Dama yayi wasici cewa wani malami da ake kira Abu Hayyan At-Taimi ya jagoranci sallar shi ta jana'iza. Don haka liman ya yi kabbara, wa kabbaru, mutane suka yi kabbara. Suna haka wuri ya tsit ana sallah, sami usa ihan ya sihu, sai suka ji wani mai kira yana kira. Kira ya game sama ya game ƙasa gabaki ɗaya. Sauti dai ba na ɗan adam ba. Qad jaa al-muhsin, qad jaa al-muhsin. Su waɗan murna suke, ga mai kyautatawa nan, ga mai kyautatawa nan, mai bauta ma Allah kamar yana ganin Allah. Ga yanan ya taho, ga yanan ya taho, murna suke ta yi, suna alale lale. Ba mamaki na lahira ne Allah ya sa duniya a ji sautinsu. Qad jaa al-muhsin Amr bin Qais, aka faɗi Muhsin Amr ɗan Qais gashi nan ya zo, yanzu kan gashi nan ya zo. Lahira ma an shirya mishi biki kenan na tarban shi. Ana haka mutane su diba haka sai su haka ga baki ɗaya da sama har ƙasa tsuntsaye sun kewaye su, baka ganin sama ga baki ɗayanta tsuntsaye ne farfaru waɗanda ba a taɓa gani irin waɗannan tsuntsayen ba. Mutane suka ce wallahi ba su taɓa ganin tsuntsaye masu yawa irin waɗannan ba. Tsuntsayen sun fi mutane yawa linkin ba linkin. Sun rufe sama gabaki ɗaya, ba ka iya ganin sama. Sannan kuma sun kewaye mutane ta kowane gefe. Aka kammala sallah, mutane kowa riƙe baki ana ta mamaki. Ga tsuntsaye tsit, kowace tsuntsuwa za ka ganta natse kamar wadda ka azama wani abu saman kanta tana gudu ya faɗi. Sai liman ya waiwayo ce, mutane kuna mamakin waɗannan abubuwan? Ya ce, to in kuna mamaki ni ban mamaki, domin wallahi waɗannan mala'iku ne suka zo su yi sallah tare da ku. Me ya ja mishi wannan? Saboda yawan sallah ko? Da yawan zama masallaci, zuciyar shi kullum tana masallaci. Amir bin Abdullahi bin Zubair, wanda ya mai da masallaci ya zama kamar gida gare shi. Matar shi in tana son cewa ne sai dai ta aiko masallaci, ta ce a je masallaci a ce ya ba da kuɗin cefa ne. Bai da zama in ba masallaci ba. Roƙon Allah yake yana kuka, ya Allah ka kashe ni cikin masallacin nan. Mutuwar ma ya fi son yi ta a masallaci. Dibe da zuciyar shi ta kamu da masallaci. Ana haka an yi raka'a farko sallar magariba, an taso daga ruku'i, an taso daga sujuda, ko da aka ɗauka ko aka bar shi yana sujuda, ko da aka kammala sallah Allah madaukakin sarki ya karɓi ran shi yana sujuda. Abdullahi bin Abi Sarh shi ma yana daga cikin irin waɗannan mazizan waɗanda in ka neme su masallaci baka same su ba, to baka da rabo. Dai na da wahala ka neme su ba suna cikin masallaci ba. Shi ma so yake yi ya mutu cikin masallaci. Masallaci yake son ya mutu ciki saboda irin ƙaunar da yake wa masallaci. Yana cikin masallaci, ya yi sallah, yana gama sallah, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi gehen dama, ya waiwayo gehen hagu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya karɓi ran shi. Sa'id bin Makhlad shi ma malami ne wanda kusan rayuwar shi kullum yana masallaci yana karantarwa. Wani malami da ake kira Nasr bin al-Hajib ya ba da labari ya ce can wata rana cikin dare yana bacci, sai aka ce mini in je gabar kogin Dajila. Kogin Dujila akwai wani masallaci, idan na shiga kwarkwada kaza na fita, in je in yi wata sallah wannan wurin.
In je in yi sallah, zan yi sallar gawa ta wani ɗan aljanna. Ya ce gari ya waye, ya ce sai na tashi. Bai ƙasa a ƙwauro ba, na taka na je haccan. Ya ji na shiga kwarkwada na fita in yau masallacin da aka faɗa mini, sai na ga mutane sun ɗauko gawa. Ya ce to abin nan da ake faɗi cikin mafarki gashi na gani ya zan gaskiya. Ya tambaya gawar wace, aka ce ai wannan Sa'id bin Makhlad ne, wani bawan Allah ne wanda bai da aiki in ba masallaci ba, kullum yana masallaci. Shine aka ɗauka gawar shi, aka yi sallah tare da shi. Bayan an gama ya ba su labari, ya ce wallahi ga abin da ke faruwa. To akwai irin waɗannan mazaizan. Akwai wani bawan Allah wanda na taɓa ba mu kisan shi. Gidan shi ma sallah yake yi, in ya fita masallacin sallah yake yi. Ran nan sai ya ji motsi baya ne yana sallah cikin dare. Ya ɗauka fitila ya yada haka ya ga shin su wane ne. Sai aka ce musu ai mazauna cikin gidan ne. Ai radda duk kake cikin gidan nan kana sallah, muna yin sallah tare da kai. Kullum muna bayan ka tare da kai muke sallah. Ran da duk kai tafiya mun shiga bakin ciki. Halama iyalinka ba su baka labari, suna jin kukanmu idan baka gari. Ai da kai tafiya mu mun shiga uku. Mu kullum bayan ka muke muna sallah, don haka kada ga hankalinka ya tashi, ci gaba da sallar ka tare da mu. Wanda shi ma sallan yake yi, ya kai ga wata aya tana daga cikin ayoyi masu ban tsoro a cikin Ƙur'ani, sai kama maimaita ayar, ya kasa ya wuce ayar, yana kuka yana maimaita ta. Bai gushe ba yana karatunta, sai ji an kira shi min nahiyatil bait, ana faɗa mai wallahi ga jama'a nan na aljanu guda huɗu sun biyo, jama'a huɗu ta aljanu ta biyo, suka ji kana karanta wannan ayar suka sun koyar da kansu. Kowannensu ya kasa ma duk da mai da shi ɗatai, ba su gushe ba sun koyar da kansu sai da suka faɗi ga baki ɗaya suna matacci. So haka za ka samu. Akwai limamin da ya kai ga wata aya cikin Ƙur'ani ya ci gaba da maimaita ta, ya ci gaba da maimaita ta, ya ci gaba da maimaita ta saboda abin da ke cikinta na ban tsoro. Yana tsaye kawai sai aka ga ya faɗi. Ko da aka duba Allah ya karɓi ran shi. To akwai irin waɗannan mazizan. Shi Allah Maɗaukakin sarki yana matuƙar son su, kuma a gobe kiyama sadda mutane suke tsaye cikin zafin rana, mutane ga zufa ya fito har ya kama mutane ga cibi, kana tsaye cikin zufa, ƙasa ta sha zufa, ta sha, ta sha, ya nutsu har ya zama kamar marmaro, kana tafiya cikin zufa daidai cibiyarka. Ga zufa haka kuma zufan tafarfasa yake saboda ga rana kusa gare shi. Mutane sun yi jajir, wanda duk ya dubi wani idanu sun yi jajir. Wallahi su suna can ƙarƙashin al'arshi tare da su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ire-iren waɗannan mutanen suna tafiyar tare da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne hadisin ƙarshe da zan karanta, Annabi ke cewa almasjidu baitu kulli taqiyyin. Masallaci gida ne na dukkanin mai tsoron Allah. Sannan Allah ya lamunce liman kana almasjidu baitahu, ga duk wanda masallaci ya kasance gida nai, Allah zai mishi rahama, kuma Allah zai azurce shi da tsallake siraɗi. Nan take zai tsallake siraɗi cikin yarda Allah zuwa aljanna. Dibiyar da siraɗi take, gada ce wadda take mai sulbi, ga ta silili. Annabi ya ce hiya adaqqu min ash-sha'ri, ta fi gashi zama silili. Wa hiya ahaddu min as-sayfi, ta fi takobi kaifi. Sannan kuma gashi kwana take yi, ƙasanta wutar jahannama ne. Sannan akwai ƙugiyoyi da ake jefuwa su rataye ga wuyan mutum a jashi a jefa shi cikin wutar. Sannan ga ta da sulbi kamar an zuba guro ga ainihin gilas, haka take. Mutane za su taka. To wanda duk ya mai da masallaci gida ne, da ya zo bakin gada ta siraɗi, wallahi zai ji shi kamar walƙiya, sai ji shi ya kai ƙarshe, bai ko sai ya waiwaye a ce ba ya ka tsallake. Wanda bai haka ba fa cikin waɗanda addinin sama-sama ne, To zai kama tafiya ya makale nan, a jawo shi sai ya kusan ya fada, hannun shi kawai ne riƙe ga siraɗi, yana jini, siraɗi na yankan shi, ya lankafa kafar shi, ya sake kafe kafa, yana tafiya haka, a jawo shi nan ya tafi, ga gadan da nisa kuma ga wuta, in ya duba ƙasa ya ga wutar jahannama. Babu wani abu mummuna wanda ya kai munin wutar jahannama. Mala'ika Jibril ya ce, wai me yasa ban taɓa ganin mala'ika, tambaya ake, me yasa ban taɓa ganin mala'ika Mika'il ya dariya ba? Ya ce wallahi bai taɓa dariya ba turar da Allah ya halicci wuta. Ran da ya ga wuta bai koma dariya ba shikenan. Ran da ya ga wuta da idon shi bai koma dariya ba shikenan. Don haka mutum zai waiwaya, yana ganin ya kusa ya ba da gari ya saki, sai ya waiwaya ya kalli wuta, sai ya sake makalewa. Haka zai ta yi, haka zai ta yi, har sai ya tsallake. Yana tsallakewa gashi duka jiki ne ya kwakkurje. Ya waiwayo ce, ina godiya ga Allah wanda ya tserar da ni daga sharrin wannan. Amma shi kan wanda mai da masallaci ya kasance gida gare shi fa, yaro ko tsoho ba ɗebe ba. To shi wannan da ya zo bakin siraɗi, tsayawa ɗaya zai yi, sai ga fit kamar walƙiya, sai ga ya tsallake. Sai dai ji ana mishi marhabin marhabin, zo zuwa aljanna, aje zuwa aljanna. Ya ce lafiya, ce ai ka tsallake. Don haka dattijawa a lizimci masallaci, kuma ku saɗiyan ku su lizimci masallaci. Idan kuka koya musu, wallahi kun kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, wani dattijo za a zo da shi gobe kiyama, sai a kai shi cikin aljanna. Shi dai ya rabar da ayyuka ne na zunubi sun fi yawa, sai a riƙa shi a kai shi cikin aljanna, ana riƙe da shi ana tafi, a kai shi ko cikin aljannan mai ɗaukaka. Sai ya waiwayo ce, wai aikin mene an ka kai ni cikin wannan aljannar? Sai a ce ɗanka ne da ka bari a duniya ya yi taimaka addu'a da ayyuka alkhairi, ladarka ta yi ta yawa, zunubanka suna rushewa, don shi ka cimma wannan matsayin. Don haka mu koya musu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Tun da ana ta gwada mini lokaci, yau mun tsallake lokaci, mutane a yi haƙuri. Wata rana wa'azi yakan ɗan ɗauki mutum a haka, a yi haƙuri. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.